Yanzu dangane da maganar mafita, mun ba da shawara tun tuntunin cewa a yi istighfari sannan a yi alkanutu. Alkanutu bi ma'ana a yi addu'a. Mun ba da wannan shawarar, yanzu ina ƙara jaddada wannan shawarar. Na kira wanda zan iya kira daga cikin shugabanni, na ba su shawarar nan, waɗansu sun ɗauka. Ina ƙara maimaitawa daga kan wannan mambarin, don Allah duk wani shugaba daga cikin jagororin al'ummar musulmi a Najeriya, kowace irin ƙungiya yake yi, kowace irin aƙida yake yi, in dai musulmi ne, don Allah ya kira jama'arsa akan su koma ga Allah, mu yi addu'a, mu nemi sauƙi daga wurin Allah, kuma mu nemi Allah ya ƙwatar mana haƙƙinmu a hannun azzalumai. Don Allah ina wannan kira. Na ji sautin Sheikh Abdullahi Balalau, ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina kira don Allah mu ji sautin Sheikh Karibullah Nasiru Kabara da dukkan jagororin musulmi da waɗanda za su iya faɗa musulmi su amsa. Ku kirayi mabiyanku akan a koma ga Allah. Dukkanmu duk da muna da bambance-bambancen fahimta, amma dukkanmu mun yadda tuba ga Allah addini ne, kuma mun yadda addu'a addini ne. Ba mu da saɓani akan wannan. Don Allah mu kirayi mabiyanmu akan a tuba ga Allah. Allah mun tuba, zaluncin da muka yi wa kanmu Allah ka yafe mana. Saboda Allah ba zai taimaki azzalumi akan azzalumi ba, amma kai in ka nemi Allah ya yafe maka, kun wanye kun sasanta da shi, to sai ka nemi ya taimake ka akan wancan. A sa mutane cikin daren nan yau, ba wai sai an ce wai a sa rana ba, daga yanzu wastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Don haka a nemi mutane su yi ta istighfari, su tuba ga Allah da gaske a cikin zuciyarsu. Sannan mutane su fara yin addu'o'i. Waɗanda za su yi addu'a a sallah su yi, waɗanda za su yi addu'a idan an yi da sallah su yi, waɗanda za su iya addu'a su kaɗansu a Allah yana amsa alkunutu, kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar alkunutu yake neman taimakon Allah akan duk wani abokin gabansa idan yana neman wato ya take masa haƙƙi. Ga yadda ake wannan alkunutun. Sallolin nan da muke na farilla, idan aka ida raka'o'in sallar aka zo raka'ar ƙarshe, to kafin a yi ruku'u bayan an gama karatun sura, ko kuma bayan an tashi daga ruku'u an yi sami Allahu liman hamida kafin a je sujada, a nan ne ake yin addu'ar. Amma a yi ta bayan an tashi daga ruku'u ta fi inganci. Wanda suka yi kafin ruku'u ya yi, amma a yi bayan ruku'u shi ya fi. Sai liman ya ɗaga hannu, sai mamu ma su ɗaga hannu. Kowace daga cikin sallolin farilla ana iya yi, amma ana iya ɗaukan kuma waɗansu sallolin kamar asuba da magariba, ana iya kuma yi a duka guda biyar ɗin. Liman ya karanta addu'a yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwatan wa musulmi haƙƙinsu. Akwai addu'o'i guda biyu da suke da muhimmanci nake ba da shawara ga waɗanda za su karɓa su ɗauke su. Na faɗi wannan ne saboda akwai limaman da su ba za su iya larabcin da za su ƙirƙiro doguwar addu'a ba, amma za su je suna ta yin addu'a su sa mutane su gaji har mutane su kosa da yin alkanutun. Wani kuma ya zo addu'ar duk gaba ɗaya bai yi addu'ar da ake neman ba, kuma yana ta wani dogon addu'a. A'a, ba shi muke nema ba, addu'ar abin da ake buƙata. Ga addu'o'i guda biyu. Na farko shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya wa Alhassan wadda ake alkanutu: Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, la manja minka illa ilaik, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Me yasa nace a zaɓi wannan addu'ar? Na farko saboda ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa jikansa Alhassan wannan ya riƙa yi a alƙunutu. Don haka mu ma mu karɓi wannan koyarwar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na biyu shine a cikin wannan addu'ar akwai sirrin abin da muke nema. Allah ka shiryar da mu daga cikin wanda ka shiryar. Allah ka yafi, Allah ka ba mu lafiya kamar yadda ka zaɓi waɗansu ka ba su lafiya, mu ma Allah ka ba mu lafiya.
Allah ka karɓe mu cikin waɗanda ka karɓa. Duk ba abin da muke nema wurin Allah ba. Wa tawallana fi man, ka jibinci al'amarin mu, ka karɓi al'amarin mu, kar ka bar shi a hannun mu. Fi man tawallait wa barik lana fi ma a dan kaɗan ɗin da yanzu yake hannun mu ka ba mu, ka sa mana albarka a ciki kafin wani ya zo. Wa qina sharra ma qadaita, idan akwai wani sharri da ka hukunta akan wannan al'umma, Allah ka tsare mu daga wannan sharrin, Allah ka raba mu da shi. Ai akwai sharri da yawa muna gani, Allah ka raba mu da wannan sharrin. Wa qina wasrif anna sharra ma fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Allah kai ne mai hukunci, ba mai iya maka hukunci. Allah kai ne mai zartarwa, ba mai zartarwa bayan ka. Kai ba mai iya zartarwa a kanka. Abinda kace ayi dole za a yi. Allah ka sa da ƙarfin ka sai an yi. Shine fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. Innahu la yadhillu man walait. Duk wanda ka jibince shi ba zai taba wulaƙanta ba. Wala ya'izzu man adaita. Duk wanda ka ki shi kuma ba zai taba ɗaukaka ba. Wannan addu'ar kana nufi a cikin zuciyarka, duk wanda ka san da cewa abokin gabanka ne kuma abokin gabanmu ne, Allah kar ka ɗaukaka shi, ka kaskantar da shi. Shine ma'anar addu'ar. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, albarkatunka ya Allah sun yawaita kuma ka ɗaukaka, ka fi ƙarfin kowa. Duk wanda muke ji ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Wannan addu'a ba ita muke nema ba? Shine ma'anar wannan addu'ar. Sannan sai ayi addu'a ta biyu, addu'ar da Abdullahi bin Umar ya ruwaito, shi ma yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ya zama a cikin taro na jama'arsa, kafin a tashi sai yayi wannan addu'ar. Yace kallama kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min majlisihi illa da ali ashabi bi hadhihi da'awat. Kaɗan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam za a taru shi da sahabbansa su watse bai musu wannan addu'ar ba. Shine Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. Kaga wannan addu'a wallahi ba abin da muke buƙata a yanzu wanda babu a cikinta. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik. Babban makaminmu da za mu zo gare ka shine mu samu tsoronka, kuma babban abin da ya kawo mana matsala tsakaninmu da kai shine saɓonmu. Allahumma qsim lana min khashyatika, Allah ka yanko mana wani abu na tsoronka da zai iya sa shamaki tsakaninmu da saɓonka, saboda saɓonka ne ya sa kake gara mu. Don haka Allah ka sa shamaki, ka ba mu wani yanki na tsoronka wanda tsoronka zai hana mu mu saba maka. In ka samu wannan Allah ya maka, ba za ka sake samun matsala da Allah ba, balle ya jarrabe ka ta hanyar wani. اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Allah ka ba mu da'ar ka da yi maka biyayya yanda zai sa har mu samu aljanna, saboda duk abun da muke nema yanzu na matsalar duniya bai kai aljanna ba. Allah ka ba mu damar da za mu yi maka da'a ta yadda za mu samu aljanna a ƙarshe. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Muna cikin wahala ya Allah, amma ka ba mu yaqini da ƙarfin zucin da zai sa mu riƙa jin sauƙin halin da muke ciki. Ba abin da kake nema ba kenan. Allah ka sauwaƙa mana damuwar ta hanyar samun yaƙini da imani da kai, wanda musibar duniya ba za ta jijjiga mu mu bar addini ba, musibar duniya ba za ta sa mu manta da ni'imar ka ba. Shine ma'anar wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna. Allah, ni'imar da kai mana wadda kuɗi ba zai iya saya ba, kuma duk abin da muke roƙo na matsalan nan bai fa kai wannan ni'imar ba. Kuna neman ni'ima ne na adalci, kuna neman ni'ima ne na kuɗi, kuna neman ni'ima ne na wane ne abu ku hanya. Ina ce shine duk ni'imar. Ni'imar ta kai kunnen da kuke ji, ni'imar ta kai ganin da kuke na ido, ni'imar ta kai hankalinka, ni'imar ta kai ƙarfin da Allah ya baka, ni'imar ta kai halittar da Allah ya maka ta ɗan adam. Sai Allah ya ce wannan ni'imar ka sa mu ci moriyarta don tafi kowace ni'ima. Muna neman wata amma wannan tafi kowace, don haka Allah ka sa mu ci moriyar wannan ni'imar. Kar garin neman ƙiba a jawo rama, kar ka sa muna neman wata ni'imar kuma mu rasa ido, mu rasa gani, mu rasa ji. Shine ce wa matti'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina. Matukar muna da rai Allah ka sa mu ci gaba da cin moriyar wannan ni'imar. Waje alfa'arana ala man zalamana. Allah an zalunce mu, amma Allah ka sa in za mu rama mu rama akan wanda ya zalunce mu kadai.
Kar ka sa idan mun zo ɗaukan fansa mu taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. Allah ka sa ka rama mana kuma ka ba mu damar da za mu ɗauki fansa amma akan wanda ya zalunce mu, saboda in muka zalunci wanda bai zalunce mu ba, ba za mu samu taimakon ka ba. Shine waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana. Ya Allah, duk wanda ya adawa da mu, duk wanda ya gaba da mu, duk wanda ya zama abokin gaban mu, Allah ka taimake mu akan sa. Ba abin da muke nema ba kenan. Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, muna da musiba kala kala, amma Allah ka sa musibar ta tsaya akan al'amarin duniya, kar ka sa musibar ta zama akan addini. In ya zama musiba a cikin addini kuma, to ba za mu iya ɗaukan wannan ba. Wannan muna iya ɗaukawa, muna nema ka fitar da mu, amma na addini kar ma a fara. Irin na waɗancan mutane kenan da kuke cewa a kwaikwaye su, su ne musibar su akan addini, su ba su da musiba akan duniya. Mu kar ka sa musibar mu ta zama akan addini ne, duk ya kare akan duniya. Wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah kar ka sa duniya wai ita ce iya ƙarshen buƙatar mu, iya duniya, iya damuwar mu kawai duniya, duniya, duniya. A'a, kar ka sa wannan. Wala mablaga ilmina, kuma kar ka sa ilimu ya kare irin na yan boko zalla, iya ilimin duniya. A'a, Allah kar ka sa irin wannan.
Ba da lada.
Wala ila nari masirana, kar ka sa zuwa wuta za mu je. Wala tusallit alaina bi dhunubina. Allah kar ka sa zunubin mu ya sa ka sake dora mana man la yakhafuka, wanda baya tsoronka, wala yarhamuna, wanda ba zai ji tausayin mu ba. Ashe Allah ne yake dorawa. To Allah kar ka sake dora mana, amma yanzu ka dora, Allah ka tunkuɗo shi. Yanzu don Allah in kai wa Allah wannan, kana ji akwai abin da zaka gaya masa sama da wannan? Kuma kana cikin sallah. Don Allah malamai ku koya wa almajiranku wannan su haddace. Idan ba za su haddace ba, liman ya haddace yana faɗa, mutane suna amin da ƙarfi. A lokacin ku rinka hararo wannan ma'anar da na faɗa, wallahi sai kun ga ijaba daga Allah. Ina isar da wannan kira ga mai alfarma sarkin musulmi, a ɗauki wannan al'amari da matuƙar muhimmanci, a kirayi dukkan malamai da ƙungiyoyi na addinin musulunci ƙarƙashin Supreme Council for Islamic Affairs. Ina kira ga mai alfarma sarkin musulmi ya yi jawabi, ya sanar da al'umman musulmi yadda yake sanar da su su ɗauki azumi, ya sanar da su akan za a yi national prayer, akan za a yi addu'a wa ƙasa, kuma a sanar da malamai, a sanar da limamai akan su ɗauki abin da gaske. Masu gida su riƙa tara 'yan ƙananan yara a gida, 'yan amin, yana faɗa suna ce amin. A kira malamai na tsangaya a ce ku yi tilawan Alkur'ani, ku sauka sau adadin da baya da iyaka, ku karanta Alkur'ani a yi tawassuli da shi ta ko ta wani ɓangare, a ɗauki addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun ga canji daga Allah. Ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Akwai ƙungiyoyi da cibiyoyi da hukumomi waɗanda suke riƙe da al'amuran linzamin al'ummar musulmi. Don Allah muna kiransu, kar ya zama kawai mutum ɗaya ne ya faɗa, ɗauki abin wasa-wasa. Har yanzu ƙasa ba ta ɗauka ba yadda ƙasa ta ɗauki ɗumi kwanakin baya. Don Allah masallatai su ɗauki ɗumi, wuraren taron jama'a su ɗauki ɗumi, gidaje su ɗauki ɗumi, a yi addu'a da gaske idan da gasken muke yi. In kuma ba mu yi wannan ba, to kaɗan ma kuka gani, sauran na baya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.